To wai me yasa za ku ga wasu mazan ba su ba matansu goyon baya yanda za su realizing goals ɗinsu, yanda za su yi contributing to the development of Arewa? Ina aiki da mata sosai, muna zama da mata, muna magana, and in ka ji goals ɗin matan nan, kuka ji abubuwan da suke da shi a kwakwalwarsu, sai ku ringa mamaki, okay, ba za ki executing ba, yaushe za ki fara, yaushe za ki kaza? Sai ta ce ai mai gida ya hana, ko kuma a'a, babu backing, ba support. Matan Arewa suna buƙatar support ɗin mazajensu, saboda because as you know, duk inda ka ga mace in babu support ɗin mai gidanta, za ku ga komin nisan da ta yi ragagge ne. Muna buƙatar support ɗinku maza. A lokuta da yawa za ku ga akwai workshop da nake yi, emotional intelligence da mental health, sai ku ga mata da yawa za su ce, "Oh, da ma mijina zai banni, oh Allah, da ma mai gidana zai banni, da na ji, ai ba zai banni ba." Ce me yasa? Sai ce a za mu je zaki brainwashing ɗinmu, ba za su gane ba. Su ce an tara mata ana gaya musu kabli da ba'adi, ana gaya musu ƙarya da gaskiya. Su da Allah maza, ku san cewa aikin nan da muke yi, muna yi ne saboda ci gaban fannin mu. Dukkanmu muna gidajen mazajen mu, dukkanmu auren nan muke yi, dukkanmu kuma da mutuncin mu, masha Allah tabarakallah. So da Allah maza, ku taimaka. Matanku da yawa suna da ideas, matanku da yawa are brilliant, matanku da yawa suna da abubuwa da yawa da za su mana contribute. Ba na ce kowa ya fito ya je abin da ya ga dama ko kuma a yi abin da ya kece ma hanyar addinin Musulunci ba ko values ɗinku. Za ku iya zama ku saurari abin da suke so su yi, sai ku san yadda za a yi shi ya tsaya between the boundaries of Islam da kuma boundaries, values ɗinku na family ɗinku. Buƙatar goyon bayan ku, muna buƙatar tallafin ku, muna buƙatar ku taimaka, ku gingering, ku pushing matan ku. Akwai a lot of mata da are highly intelligent, muna buƙatan wannan ɗinsu, muna buƙatan contribution ɗinsu. Allah ya ba mu ikon ganewa, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyan kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.